Sojojin Nijar sun yi nasarar kama fursunonin da suka ɓalle daga gidan gyaran halin na ƙasar Nijar ɗin na Kutukale. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika ana zargin gwamnatin ƙasar Nijar, wacce take gwamnatin farar hula wacce aka tankubar daga kan mulkinta, da ba da gudunmawa wajen ganin cewa an zo an yaƙi ƙasar Nijar ɗin, bi ma'ana dai an zo an yaƙi su kansu 'yan gidan bursunan haɗe da fitar da waɗansu manyan masu laifi a cikin gidan kaso ɗin, wanda ake zargin cewa idan dai babu sa hannunsu to akwai sa hannun sojojin yanzu waɗansu da suke mulki daga cikinsu, wanda ba za a taɓa samun nagari ba. Idan an samu nagari za a iya samun na banza. Ba za a samu nagari duka ba, ba za kuma a samu na banza duka ba. Akan haka aka fara zarge-zarge da tunanin ganin cewa lalle babu shakka gwamnatin Abdulrahman Tchiani tana dab da gazawa idan har bata fara binciken yadda za a shawo kan wannan matsala da take aukuwa a ƙasar Nijar ɗin ba ta rashin tsaro, wanda kuma shine appointment na farko da ita kanta gwamnatin ta kwaci mulkin ta fara bayyanawa. Ta kwaci ƙasar Nijar ne ba don komai ba sai don a samar da tsaro kuma a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin talakawa. Amma a daidai wannan lokaci yau zaka ji an yi ta'addanci a can, yau an yi ta'addanci a can, gobe an yi ta'addanci a can. To a yanzu dai abin da ya faru a kurkukun Kutukale, an yi nasarar kama waɗansu waɗanda suka samu nasarar fecewa daga gidan gyaran halin, wanda kuma ake tunanin cewa idan dai har waɗansu sojojin ba su ba da liket ba, babu yadda za a yi su 'yan ta'adda su samu liket ɗin gidan su zo har su fara buɗe wuta, wanda a daidai lokacin da suka zo suka buɗe wuta yana daidai da cewa lokaci ne irin wanda in sun zo dama dole su cimma sojojin da suke aiki a wajen. Sai dai a daidai wannan lokaci Allah cikin ikonsa an takaitar da abin, amma kuma in ba a yi wa bakin tukka hanci ba to fa lallai babu shakka abin zai ci gaba da a faruwa a cikin ƙasar ta Nijar, a cewar mazauna ƙasar Nijar ɗin wanda suke ta kira da gwamnatin Abdulrahman Tchiani akan ta fito ta taimake su ta kawo musu ɗauki akan wannan al'amari da yake nema ya ɓalle, wanda masu laifin in suka ɓalle ba wai ƙyale mutane za su yi ba, za su ci gaba daga inda suka tsaya ne. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da kamo waɗansu 'yan fursunonin da suka gudu a cikin ƙasar ta Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.